Ke dai bari, ai in dai hauce na iya tarkato wa kaina, amma kuma bai iya tare ta ba. Ba na son, ni fa ba na son ai gaba da gaba da ni na da kuwa, ba na son da kuwa. Shi yasa kika gani fitata nake da na ji matsi yayi min yawa sai in ta rusa ihu a ƙyale ni. Iya zallar rashin kunya ce, ba ƙarfi sai shegen surutu.
To masu shiga hanci da kudindine, na yi gulma, ai dai ba gulmar ka ne ba. Iye, bari ka in gaggada maka, kuma ni ba sa'ar yin ka bace, ba abokiyar yin ka bace, har za ka zo ka ce min wai wani dallatin sai gulma tsiya. Na yi gulma, ai ba gulma ka ne ba, kuma ko kwabewa ta ai ni ta shafa dan saurayi. Bari in gaya maka, ba kai ta shafa ba. Kuma na yi gulma, kuma ko kai abun faɗa, kai abun gulma, sai mun faɗi. Eh, kamar yadda ni ma idan na yi ba ƙyale ni ake yi ba. Don haka in kai gulma ni ma sai na faɗi. Ka ji in gaya maka abu wani sarkin. Hajiya Samira, ina kika san sirrin gulma? Ai ni zan baki labarin sirrin gulma. Nan fa makwatan mu ne in gaya miki nake shiga nake cika ciki na in ci in koshi. Hankali na kwanta nake shiga. In gaya miki, da suka tashi makwautan unguwarmu sai suka je suka yi kutu-kutu, suka samu matan gidan, suka ce wai idan ina shigowa gidanta muna zama muna yin hira da miji, zan aure mata miji. Na ce to me zai zafi? In gaya miki, ina ji ina gani aka hana ni shiga wannan gidan. Abin duniya ya ishe ni, ni kuma ba komai ba ne ba babban bakin ciki na na rashin shiga wannan gida, saboda wal mukhalifata da ake za a ci abinci a ƙoshi a cika ciki hani an a sha ruwa fiyo wata, ai ta jefar da leda fiyo wata wannan mai tsadar ɗan ₦20. In gaya miki, yanzu dai an mun bakin ciki, an yi komai, an hana ni shiga. Tsito ba dole mata ta canza mun fuska ba, ta ce kar ta ƙara gani na, an razana ta, an ce ina shigowa gidansa zan aure mata miji kaza kaza, tunda an ya fara gani na. Sannan kuma idan ana hira da shi a abokansa yana cewa murja ta zo. Sannan idan ya shigo gidan suna hira da matarsa ya dinga murja ta shigo. Kin ga ai dole ta kaɗa ni ta kore ni. Haka aka yi mun wannan korar karnuka. In gaya miki, aka yi mun korar karnuka ba ci. Yanzu abinda dai Allah ya kawo a nan ɗin dai shi zan samu in ci in cika ciki na. Amma gidanta ni ba ma gidanta ba, gidaje da yawa. Kuma bari in gaya miki, aka zo aka haɗo wani babban rugum tsaban ni ce tawa ta fito fili a unguwa, ni ce tawa ta yi tsami. Da aka naɗo wannan rugum ɗin aka ƙare wa ido na kallo fefefes, aka ce wai ni ce na faɗi, wai ni ce na faɗi kaza kaza. Da za su tashi suka ce ba za su yarda ba sai sun je gurin yan banga, sai an yi kaza an yi kaza. Na ce na ga wanda zai zani ya tafi da ni gurin yan banga, tunda ni ban san an yi ba, ban san komai ba. Kuma gulma, astaghfirullahi, to me za ka yi? Ni ko wallahi na yi gulma, na yi gulma, na yi munafurci. Mutum idan baya so ai gulmarsa, baya so ai kaza, ai kai yayi abun faɗan, kai yayi abun faɗa. An ka yin abun faɗa ba wanda zai yi gulma akan ka. Kib za ka ji mutane sun ja bakin su, sun ci kwayi, sun daki sori, sun daki police stop, ba wanda zai yi gulma akan ka. Amma abun faɗa da ko ina da ko ina sai a hana mutum ya maganta. Kawai dai Allah ya shirye mu mu daina wannan sana'a ta munafurci. Amma munafurci hajiya duniya ne. Kai gulma kai, to in ma biki ba dole sai an yi gulma ki ke ma, sai an yi gulma ki, mo especially ma ni ina kaɗa zane na na baguri na. Idan na gama faɗa, na gama faɗa, ni ma za a dasa teburi na. To don haka gwara in ci uwar sa ba da ni ma in yi na wanda ya yi nawa. Ke ai gulma duniya ai.
Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki na TikTok na duniya gabaki ɗaya. Duk da dai ban yi ne in fito in yi magana ba, amma wannan comment ɗin dole, saboda na gan shi ba ɗaya ba ba biyu ba, dole in yi magana. Ba fuska biyu ba, ko dubu ce a iya kunnenki, a iya bakinki, a iya idonki. Duniya alhamdulillah, ni dai ba mai fuska biyu bace, kuma uban kowa ya sani ba ni da fuska biyu. Dan ina mu'amala da Maimuna ba zai hana in yi mu'amala da ƙawaye na ba, zai hana ni mu'amala da kowa ba. Kuma haka ita ma dole dan tana mu'amala da ni ba zai hana ta mu'amala da waɗanda bana mu'amala da su ba. Ba zai yiwu ba. Rayuwa ce, kowa da tashi, kuma kowa da abin da yake so ya, kuma kowa da abin da ya ga damar yi. Maimuna kuma tawa ce, Maimuna ƙawata ce, aminiya ta ce, ‘yar uwata ce. Don haka ko in kun faɗa ne don ku haɗa faɗa ko ku haɗa musiba ko ku sa wasu su riƙa shakkun wani abu a ciki, ni dai Maimuna ina nan tare da ita. Yawwa, kuma ba zai hana ni mu'amala.
Kaf tarihin rayuwata bani da wani abun kunya ko kuma abun faɗa da kuka je kuna binciken tarihin rayuwata. Duk wanda ya kalli ido na ya san cewa ni ba 'yar shaye-shaye bace, kuma duk wanda ya taɓa zama da ni ya san cewa ni ba 'yar lesbian bace. To alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya kai mu, muna nan muna saka muku shahararren fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka da ke da su da su gaba ɗaya a kaya domin kallon wannan fim mai suna Gidan Hada-Hada. Me za ka ce Maharatu?
Kawai Gidan Hada-Hada TV da Gidan Hada-Hada ya samu kulawa ta ƙwayatattun jarumai da abubuwa, kuma an yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau, insha Allah za mu saka muku Gidan Hada-Hada.
Muna nan muna saki.
Kwarai da gaske.
Yanzu mun saki episode 19, za mu saki episode 20 ranar Asabar.
Kwarai da gaske.
Don haka kar ki sake, kar ku sake a baku labari.
Kwarai da gaske.
Yau da a baka labari gwara ka bari.
Gwara ka Gidan Hada-Hada
TV. Ku danna subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki abu, ku ji ƙil ƙil. Assalamu alaikum. Barkanku da sallah. An yi sallah lafiya. Ehe. Wa ake kira a waya?
Uwarka. Uwarki ce.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Uwarki.
Kai, harkar cin kai tana da daɗi. Kai jama'a. In ka ci kai ka huta.
Mun ba nan da mai tsaye da wuri.
Wa?
Ya yake da suna? A ƙofar Nasara gidan bikin nan.
Gidan biki?
Eh, da
A ƙofar wanne gidan biki?
Da na je gidan bikin nan sai ba hanya.